Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga kanun labarai.
A yau ne jami'an diplomasiyar Amurka da na Rasha suka gana a birnin Istanbul domin tattauna tsarin gudanar da ofishin jakadancinsu da ke Moscow da Washington. Fadar Vatican ta ce Papa Roma Francis ya samu barci sosai a cikin daren jiya, kuma yana ci gaba da samun hutu a yau. Hukumar binciken manyan laifuka ta Amurka ta zargi Koriya ta Arewa da hannu wajen satar kuɗaɗen yanar gizo da darajarsu ta kai dala biliyan 1.5, adadi mafi girma a tarihi.
To a yayin da jihohin arewacin Najeriya da ke fama da matsalar tsaro ke ci gaba da zakulo hanyoyin samar da zaman lafiya, gwamnatin jihar Niger ta bullo da shirin tallafawa matan Fulani da ayyukan 'yan bindiga ya ɗaiɗaita. To sai dai manazarta na ganin ana barin baya da kura a ƙoƙarin matakin sulhu.
Za ka ga mutum ya ce ya tuba, ya bar ta'addanci, amma bindiga na hannun shi. Wannan ba zai taɓa kawo mana zaman lafiya ba. Kamin a yi sulhu, a buɗe santa na an san makamai.
Malaman addini na ci gaba da kira ga 'yan kasuwa da su sassauta farashin kayayyaki, musamman a daidai lokacin da aka tunkari azumin watan Ramadan.
Lokacin Ramadana kowa na cikin kunci, musamman talakawa ba su da abinci, ba albarka ga wanda ke sai da abu ya sanya kuɗi da yawa gashi ba albarka mai yawa, amma wanda ya tausaya ma wani, Allah mai ya tausaya masa.
To sai ku biyo mu domin jin waɗannan da ma sauran rahotannin da muka tafa da su, har ma da shirin Lafiya Uwar Jiki. Haka kuma za ku ji kaɗan daga cikin ra'ayin da ku masu saurare kuke aiko mana. Amma sai a gyara zama a yanzu domin jin labaran duniya tukunna.
Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. A yau Alhamis ne jami'an diplomasiyar Amurka da na Rasha suka gana a birnin Istanbul domin tattaunawa a kan tsarin gudanar da ofisoshin jakadancinsu da ke Moscow da Washington. Ganawar dai ita ce ta baya-bayan nan a cikin jerin ganawar da aka yi tsakanin ɓangarorin biyu, ciki har da wata tattaunawa ta wayar tarho tun a farkon wannan wata tsakanin shugaban Amurka Donald Trump da shugaban Rasha Vladimir Putin. Yin aiki tare domin maido da dangantakar Amurka da Rasha na cikin ajandar makon da ya gabata tsakanin sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio da ministan harkokin wajen Rasha Sergei Lavrov. Fadar Vatican ta ce Papa Roma Francis ya samu barci sosai a cikin daren jiya, kuma yana ci gaba da samun hutu a yau Alhamis yayin da yake ci gaba da zama a wani asibitin Rome domin jinyar rashin lafiyar numfashi ta pneumonia a huhunsa biyu. Zuwa yammacin jiya Laraba dai fadar ta Vatican ta ba da rahoton cewa an samu ɗan ci gaba a yanayin Papa Roma mai shekaru 88. Fadar bata fayyace ko har yanzu Papa Roma na cikin mawuyacin hali ba, amma ta ce ana ci gaba da sanya ido sosai da bashi kulawa. A jiya Laraba hukumar binciken manyan laifuka ta Amurka ta zargi Koriya ta Arewa da hannu wajen satar kuɗaɗen yanar gizo da darajarsa ta kai dala biliyan 1.5 a makon da ya gabata, wanda shi ne mafi girma a tarihi. Hukumar ta FBI a cikin wata sanarwa da ta fitar ta ce Koriya ta Arewa ita ce ke da alhakin satar kusan dala biliyan 1.5 a dandalin musayar kuɗaɗe ta Bybit. Ofishin ya ce wata ƙungiya mai suna Trader Traitor, wacce aka fi sani da Lazarus Group, ce ta yi satar. An ce ƙungiyar ta samu nasarar canza wasu daga cikin kuɗaɗen da aka sace zuwa kuɗaɗen Bitcoin, sannan sun rarraba ragowar zuwa dubban adireshi daban-daban.
To an jima kaɗan Zara za ta sake dawowa da ci gaban labaran duniya. To amma kafin nan, jihohin arewacin Najeriya da ke fama da matsalar tsaro na ci gaba da zakulo hanyoyin samar da maslahar zaman lafiya kamar shirin sulhu da sauran matakai. Akan haka gwamnatin jihar Niger ta bullo da wani shirin tallafawa matan Fulani da ayyukan 'yan bindiga ya ɗaiɗaita. Kamar
Duk da cewa dai ana zargin kabilar Fulanin, musamman matasa, da hannu dumu-dumu a tafkata asar yin garkuwa da jama'a domin neman kuɗin fansa da kuma satar shanu har ma da kisan jama'a babu dalili. A gefe guda akwai dubban iyalan kabilar Fulanin da suka shiga halin gararamba saboda raba su da dabbobinsu a sakamakon matsalar 'yan fashin dajin. Matan Fulani guda 100 ne dai.
Suka samu kashin farko na tallafin naira 100,000 kowacensu, tare da buɗe masu wani katafaren dandalin sai da nono da madara na zamani a tsakiyar kasuwar Minna, fadar gwamnatin jihar Niger. Gwamnatin jihar Niger ce dai tare da haɗin gwiwar wata ƙungiya mai suna Bagwar Garuga suka ɗauki nauyin tallafawa matan Fulanin da nufin rage masu raɗaɗin matsin rayuwa. Alhaji Hassan Shiroro shine shugaban ita wannan ƙungiya ta Bagwar Garuga. Ya ce ko baya ga wannan tallafi, akwai tallafin shanu na musamman ga Fulanin da aka sace ma shanun nasu a nan gaba.
Mai girma gona ya ce duk waɗanda aka sace shanu, in Allah ya yarda, suna da nasu tallafi daban, amma wannan yana nan zaune.
Ba da wannan tallafi dai da kuma sanya cibiyoyin karɓar makamai ga Fulanin da suka riƙe bindigogi ya fi yin tasiri wajen samar da zaman lafiya a maimakon yin sulhu da masu riƙe da bindigogin a daji, in ji tsohon shugaban ƙungiyar Miyetti Allah a Najeriya har ɗan Fayeko, Alhaji Husaini Yusuf Bosso.
Amma za ka ga mutum ya ce ya tuba ya bar ta'addanci, amma bindiga na hannunci. Wannan ba zai taɓa kawo mana zaman lafiya ba. Ya kamata a ce gwamnati ta sa santa-santa na karɓar makamai da wayar da kan mutanen ga da sa yaran su a sana'a kamar yadda gwamna ya sa na Niger. So duk gwamnonin arewa da za su ya ga za su.
Kana nihin kafin a yi sulhu a buɗe santa ta an san makamai?
Kafin a yi sulhu a buɗe santa na an san makamai.
Kwamishinan kula da harkokin makiyaya na jihar Niger, Alhaji Umar Sandarebe, ya ce bisa la'akari da yadda matan Fulanin ke ɗawainiya da iyalai bayan sace shanun mazajensu yasa suka ɗauki wannan mataki.
Kyauta ne, jari ne aka ba su su ja don mu tabbatar da cewa wahalhalun da suke yi sun samu sauƙi. Don wasu su nan inda kake gani an sace masu shanu gaba ɗaya. Ba su da jari, sai sun fito da roba empty, sai su zo su sai nono bashi su sayar da yamma, sai su samu abincin da za su ci, sai su biya masu nono. To shine muke son da wannan kuɗin da aka ba su zai taimaka musu.
To su ma dai wasu daga cikin matan da suka samu wannan tallafi na farko na naira 100,000 sun ce zai taimaka masu wajen bunƙasa kasuwancin nono da kuma sai da kaji.
Fatima, to wallahi na yi murna, na ji daɗi. Muna ta godiya.
Da wani amfani zai miki kuɗi?
Amfani zan zo in sai da nono da man shanu.
Sunana Hawwa'u Ali, insha Allah za su yi min amfani da dama, saboda yanzu lokaci ne da mutum zai iya sa kaji da kuma shi sana'ar nonon shi ma ba za mu bar shi a baya ba.
A yanzu dai al'umma na cike da fatar samun sauƙin waɗannan 'yan fashin daji masu satar shanun da suka addabi jama'a shekara da shekaru. Mustapha Nasiru Batsari, Muryar Amurka, daga Minna a Najeriya.
Ta gaida Mustapha Nasiru Batsari, yanzu kuma ga Zara ta dawo da ci gaban labaran duniya.
To a jiya ne Laraba aka tsinci gawar jarumin dan wasan fina-finan Amurka wanda ya lashe kyautar Oscar, Gene Hackman, da matar shi a gidansu da ke jihar New Mexico da ke kudu maso yamma. Hukumomi sun ce suna gudanar da bincike kan abin da ya sanadiyar mutuwarsu da shi da matar tasa, amma ba a zargin sa hannun wasu. Hukumomin sun ce sun kai ziyara gidan nashi ne domin duba lafiyarsu, inda suka iske Hackman mai shekaru 95 da matarsa Patsy Arakawa mai shekaru 64 sun mutu tare da karansu. Hackman ya daɗe yana fina-finai, ciki har da na fitowa a shirye-shiryen Broadway, ya kuma yi shirye-shiryen talabijin sama da fina-finai 80. Cibiyar yaƙi da ta'addanci ta Najeriya NCTC ta yi gargaɗin cewa ƙungiyoyin 'yan ta'adda na ƙara samun ci gaba wajen amfani da sabbin fasahohi da kuma amfani da siyasa da tattalin arziki don faɗaɗa ayyukansu. Hukumomin sun ƙaddamar da shirin sake duba dabarun yaƙi da ta'addanci na ƙasa domin magance barazanar da ta kunno kai. Hukumomin ƙasar sun ce wannan sabon nazarin da bita ya zamo dole domin tunkarar barazanar tsaro da ke tasowa da kuma tabbatar da matakan yaƙi da ta'addanci na ci gaba da yin tasiri. Manjo Janar Adamu Garba Laka shine coordinator cibiyar yaƙi da ta'addanci ta ƙasa.
The tactics used by non-state actors keep evolving.
And are becoming highly unpredictable.
Ya ce dabarun da waɗanda babu ruwansu da hukumomi ke amfani da su na ci gaba da haɓaka. Najeriya na kokawa da ƙalubalen rashin tsaro, amma ƙoƙarin da jami'ai da hukumomin da ke da alhakin tabbatar da tsaron rayukan 'yan ƙasa suke yi ya tabbatar da raguwar irin waɗannan lamuran.
Labaran duniya kenan aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. A yayin da al'ummar musulman duniya ke shirin fara azumin watan Ramadan na bana, malama addini na ci gaba da kira musamman ga 'yan kasuwa da su sauƙaƙawa talaka a fagen farashin kayan masarufi. Wannan na zuwa ne sakamakon ƙaurin sunan da 'yan kasuwa suka yi na tsala farashin kayayyaki, musamman na cimaka, a daidai irin waɗannan lokuta na ibada da bukukuwa. Ga rahoton wakilinmu Babangida Jibril daga birnin Ikko.
Sau da yawa dai malaman addinin Musulunci da sauran masu faɗa a ji, musamman ma dai sarakuna, na bayyana rashin jin daɗin su ɓangare da hauhawar farashin kayayyakin masarufi, musamman ma idan aka kusanci watan azumin Ramadan. Malam Muhammad Abdullahi Danjuma na ɗaya daga cikin irin waɗannan malamai da ke kira ga 'yan kasuwa da su yi sassauci.
Ya kamata mu tausaya ma juna saboda ainihin mu samu ainihin amfanin wannan Ramadana. Mun san cewa lokacin Ramadana kowa na cikin kunci, musamman talakawa ba su da abinci. An ce Allah kuma ya zama wajibi su yi azumi, ga sun yi, amma wani ba abun bi da baki. Yayin da ka tausaya, Allah zai sanya albarka kasuwancinka, Allah kuma zai kara maka arziki. Amma wanda suke ainihin samu su boyewa su sa kuɗi, Allah ba zai sanya albarka ba. Ba wai mutum ya sa kuɗi da yawa kasuwanci ba haramu ba, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba albarka ga wanda ke sai da abu ya sanya kuɗi da yawa ga shi, ba albarka mai yawa. Amma wanda ya tausaya ma wani, Allah mai ya tausaya masa.
To ko 'yan kasuwan sun ji wannan kira da malaman addinin Musuluncin ke masu? Tambayar kenan da na yi wa Malam Malami mai dankalin Turawa da ke kasuwan Mile 12, kuma bai magana da yawun shugaban ƙungiyar 'yan kasuwan Mile 12 da ke nan birnin Lagos.
Sakamakon dosowar watan Ramadan, mai girma ciyaman Alhaji Shehu Usman Jibrin Samfan ya zauna da dukkan kungiyoyi na kasuwa kan cewa a sauƙaƙa wa al'umma, wannan watan rahama ne, watan gafara ne. Alal haƙiƙa jama'a sun amsa wannan bayani da mai girma ciyaman yayi, mutane an rage wannan farahin kayayyaki.
Sai dai a yanda 'yan kasuwan ke cewa al'amura na ci gaba da yin sauƙi, a waje ɗaya kuma masana tattalin arziki na ganin yin sauƙin da kayayyakin masarufi ke yi yanzu haka a kasuwannin ba zai rasa nasaba da rashin kasuwa ba ne, ganin yadda jama'a da dama ba su da kuɗi a hannu, kamar da Dr. Laraba Bakar Sule, wata ƙwararra kan harkokin tattalin arzikin kasuwanci, ta shaida mani.
Dama mun saba gani in wani biki ko sha'ani ya tashi kamar su azumi, sallah, zaka ga farashin kayan masarufi ya tashi, amma saɓanin haka sai gashi bana ana ɗan samun sauƙi a wasu kayan kamar irin su masara da gero da dai sauransu. A yanzu gashi mutane ba su da kuɗi a hannu, kuma 'yan kasuwa sun fito da kayan nan suna harin cewa mutane za su yi sayayyan azumi. To tunda kayan nan ya shigo ya yi yawa a kasuwanni, kaga kuma ba saya ake ba, dole ne farashin zai ɗan sauka.
Tuni dai mai alfarma Sarkin Musulmi ya umarci al'ummar Musulmai da su fara duban jinjirin watan Ramadan a daren Juma'an nan da za mu shiga na gobe kenan. Babangida Jibrin, Muryar Amurka.